Abban Sojoji, littafi na 150. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu Annabi mu, Annabi Rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 150. A littafin da ya gabata, littafi na 149, mun dakata ne daidai inda duko da kanshi yayi daidai saitin wuyanta, slowly ya manna mata kiss. Har a cikin zuciyarta ta ji wannan kiss din nashi. Kafin nan ta yi wani yunkuri, ta ji tafin hannuwan shi a saman ass ɗinta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Laushin fatar wurin ne ta soma fisgar shi har ya fara shafa ta yana matsarta. Almost 3 minutes kafin nan ya zame hannuwa daga gurin. Ya zagayo da su to front ɗinta sosai, ya yi tighten ɗinta a jikin wall ɗin kamar ma zai mayar da ita cikin jikin shi. Lokacin da ta ji hannuwan shi a saman gabanta, gaba ɗaya ta bi ta susuce, ta shiga ƙoƙarin kubce mishi. Riko da ya yi mata ne ya sa ta kasa yin hakan. Sosai ya shiga shafa wurin before ya janyo tafin hannuwan nashi zuwa saman ƙirjinta. Duka hannuwan shi biyu ya sanya, duk irin girman tafin hannuwan shi sai da boobs ɗinta suka cika su fam har babu space. Damƙar su yayi sosai tare da rumtse idanuwan shi saboda wani irin yanayi da ya fara tsintar kanshi a ciki. Muryar shi na kirma ya ambaci sunanta, "Rish." For the first time da SDR ɗin ya furta mata sunanta. Tunda take yi mishi aiki bata taɓa jin ya ambaci sunanta haka ba. Tamkar bai ma san sunanta ba. Sosai ya cusa hancin shi a cikin lallausan sumar kanta ba tare da ya saki ƙirjin nata ba. Da alama ma fa Serish su mantse ta yi. Gaba ɗaya sun shiga cikin wani irin yanayi mara misaltuwa. Sautin kiɗan da Serish ɗin ta kunna ne ya ƙara jefa su a cikin wani yanayi na sha'awar son kasancewa da junansu. Taken waƙar Love One Titi ya shiga. Baka jin komai sai sautin breathing ɗinsu da ke fita da zafin zafin shi, yayin da heart ɗinsu ke beating very fast at same time. Tamkar ma za ta ɓallo daga ƙirjin shi. Ya salam! Sun tafi wata duniya. Banda ina azumi da akwai damuwa da sai kun ji labarin yadda abun ya kasance, amma matsalan kada azumi ya ɓalle ne. Yawwa. A ɓangaren su Janet kuwa, sun sha yawo shi da jaɗin. Wuraren ƙarfe 8 suka kamo hanya zuwa gida, bacci cike da idanuwansu. Driving yake yi slowly kamar ma bai son yin tuƙi. Muryar shi tamkar zai yi kuka ya ce, "Jihad, mun ci komai amma ba fa ba mu sha ice cream ba. Mu haƙura Junaid. Hankalina ya koma kan gida. Dare yayi, ya kamata a ce tun 6 muna a gida." Jihad, ni dai ina so na sha, na kuma baki saboda shi na fito ma ni. Asma fa gare ka, ko ka manta ne? Ni ba zan so abin da zai cutar mun da kai ba. Tana kai ƙarshen magana ta ji ya dakatar da mota a gefen titi. Juyawa ta yi tare da kallon shi. Tun kafin ta tambayi dalili ya yi saurin cewa, "Ga mai ice cream can, tsallake titi, ki jira, ki jira ni a mota, yanzu zan je na dawo. If not, wallahi ba zan iya driving din ba." Zuba mishi idanuwa ta yi tana kallon shi. A shagwabe kuma cewa, "Ki shiru, kin shiru baki ce min komai ba." "Na ce miki ga mai ice cream can, zan tsallake titi in je in kawo yanzu, ki jira ni a mota." Murmushi ta ɗan saki tare da cewa, "Kada ka damu my Romeo, tunda dai kana so, ni zan je na siya mana ma ice cream ɗin, ba sai ka je ba, ka jira ni ne a mota ɗin. Na kamar ma bacci ma kake ji, yanzun nan zan dawo." Ta ƙarasa magana tare da riƙo AirPods ɗinta. Tana ƙoƙarin fita daga mota ta ji ya riƙo rigar ta, tsayawa ta yi cak. Hakan nan ta dinga jin zuciyarta na yi mata wani irin bugu mara daɗin ji. Juyawa ta ɗan yi tare da kallon shi, lumshe idanuwan shi ya yi tare da bubbuɗe su, da wata iriyar murya tamkar ba tashi ba ya furta mata, "I love you so much." Har a cikin zuciyarta ta ji wannan kalami nashi. Dawowa ta yi kusa da shi tare da tallafo fuskar shi, ta manna mishi kiss a gefen fuskar shi. Tana ƙoƙarin janye labbanta ya riƙo waist ɗinta sosai tare da haɗa bakin su wuri guda. A susuce suka shiga kissing ɗin junansu sosai almost 3 to 10 minutes kafin nan ta janye jikinta daga nashi. Da sauri ta buɗe murfin mota ta fita daga ciki. Tsallaka titi ta yi tana tafiya tana waiwayen motarsu. Wurin mai ice cream ɗin ta je. Mutum huɗu ta samu a tsaye suna jiran ya zuba musu. Hakan ya sa ta ɗan tsaya tana jiran a sallame su ita ma a bata nata. "Jahat!" Junaid ne ya kwala mata kira daga cikin mota. Da sauri ta juya tana kallon shi, da yake akwai hasken street light da ya haskaka titin. Ɗago mata hannu a yayi, fuskan nan tashi ɗauke da ƙayataccen murmushi. Dimples ɗin nashi sun lotsa sosai. Murmushi ta sakar mishi ita ma, sai faman kallon juna suke yi. "Madam, guda nawa za a baki ne?" Muryar mai sayar da ice cream ɗin ce ya katse ta. Juyawa ta yi tare da kallon shi ta ce, "Guda biyu nake so." Yana cikin zuba mata cone ice cream ɗin.
Ƙaran truck ta karaɗe wurin, wata jibgegiyar mota ce. Gadan-gadan ta tunkari motar da Junaid ke ciki. A daidai lokacin mai askirin ɗin ya sallame ta har ta biya shi kuɗin. Tun kan ta juya mai askirin ɗin nan ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wani irin firgice Jihad ɗin ta juya don ma ta ga menene ke faruwa. Gabanta ne yayi wani irin mugun bugu, a gigice ta fasa wata iriyar ƙara mai sautin gaske. Lokaci guda ta yi wurgi da ice cream ɗin da ke a hannunta. A zabure ta tunkari wurin da motar Junaid ɗin take, sai dai kash, kaddara ta riga yi fata. Don tuni motar nan ta bi ta kan motar Junaid gaba ɗaya ta danne motar shi. Ta yi mugun rugu-rugu. Da gudu-gudun gaske mutane suka taru a wurin suna faman ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, kullu nafsin za'iqatul maut. Saboda haka wannan kande ya riga da ya tafi. Saddest mood, the greatest loss a cikin labarin nan. Saboda haka mu dai tafi. Gingimarin motar nan na sauka daga kan motar Junaid, direban da ke tukinta ya fusge ta da gudun gaske ko waiwaye babu. Kafin mutane su yi wani yunkuri, motar Junaid ɗin ta kama ci da wuta tamkar bom ne ma ya fashe a cikinta. Wata iriyar razananniyar ƙara ɗin ta fashe da ita cikin fitan hayyacinta ta nufin motar za ta faɗa ciki. Mutane duk suka bi suka rirriƙe ta, kuka take kamar ranta zai fita. Idanuwanta sun yi jajir da su, jijiyoyin wuyanta duk sun bi sun firfito waje. Cizo da ya kushi ta dinga kaiwa hannuwan mutane da ke rurruƙe da ita. Muryarta a dishashe take faɗin, Junaid yana cikin mota, dan Allah Junaid na cikin mota, dan Allah kada ku bari na rasa shi, dan Allah ku ciro min dan uwana, ina jin sautin kukan shi a cikin kunne na, dan Allah ku taimake shi, wuta tana ƙona sassan jikin shi. Tana kai ƙarshen maganar ta ta yanke jiki ta faɗi a sume. Mutane sun yi ƙoƙarin kashe wutar amma sai dai kash, babu ruwa a kusa. Lokacin da motar 'yan kwana-kwana ta ƙaraso, tuni motar Junaid ta ƙone ƙurmus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Motocin 'yan sanda ne suka zagaye wurin tare da 'yan kwana-kwana sun kashe wutar da ke a cikin mota tashi, but unfortunately ba su samu komai ba dangane da Junaid. Domin kuwa ya ƙone ƙurmus sai dai ko toka, wa iyazu billah. 'Yan sanda sun samu bayani a wurin mai siyar da ice cream ɗin nan saboda a gaban shi komai ya faru, kuma shi ne ya kira policeman ɗin da kuma motar kwana-kwana ya ba su adres ɗin wurin. A bincikensu sun gano cewa koma waye da gangan ya aikata hakan saboda guduwar da ya yi ba tare da ya tsaya ba. Ambulance suka kira aka shigar da Jihad cikin mota, kai tsaye suka wuce da ita asibiti. Ci gaba da bincike 'yan sanda suka yi, ko ina na wurin suka shiga dubawa, a nan ne suka samu AirPods ɗin Jihad tare da takalmanta, sai kuma ice cream ɗin cone ɗin da ta yi wurgi da shi. Wani inspector ne ya ɗauki post ɗinta ya zaro wayarta da ke ciki take ta ringing a cikin jaka. Duba screen ɗin wayar yayi, sunan ya Umar ne ya bayyana akan screen ɗin wayar. Picking call ɗin yayi ya saka hands free tare da kara wayar a kunnensa. Jihad, kuna ina ne? Har yanzu ba ku dawo gida ba. Na yi trying number ɗin Junaid but na same ta a kashe. Rumtse idanuwa ɗan sandan yayi, jikin shi ba ƙaramin sanyi yayi ba. Jihad, Umar ne ya sake kiran sunanta. Sai lokacin inspector ɗin ya ce, kana magana da Inspector Muktar ne, yarinyar da ka kira wayarta yanzu haka ma an wuce da ita asibiti ne, sakamakon motar da suka hau tare da ɗan uwanta ta haɗu da haɗari. Saboda tsabar kiɗima, Marshal Umar da ke tsaye a gaban mirror bai san lokacin da ya saki wayar shi ba. Ta faɗi ƙasa, idanuwan shi zazzarewa yake kallon kanshi ta cikin mirror ɗin gaban shi yake yi. Tuni jikin shi ya soma kyarma kap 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 kap. Saboda tsabar kiɗima hanyar fita daga ɗaki ya nufa, daga shi sai short a jikin shi. Sai da ya riko handle ɗin ƙofar sannan ya tuna cewa babu kayan mutunci a jikin shi. Komawa ya a hanzarce ya ɗauko jallabiya ya zura a jikin shi sannan ya ɗauki wayar shi. Gudu gudu, sauri sauri haka ya nufi downstairs. Mejo ya kira a waya tun kan ya bar falo ya sanar da shi cewa an samu matsala, su kasance cikin shiri za su fita. Da gudun gudun gaske motoci 15 na sojoji suka fice daga cikin gida tare da wata iriyar jiniya mai sautin gaske. Tracking layin jaɗin suka yi har ma suka ƙaraso inda motar Junaid ɗin take. Tun kan su fito daga cikin motar jikin kowannensu ya yi mugun sanyi. A wani irin sukwane Marshal Umar ya fito daga cikin motar da sauri, mutane suka dinga darewa suna ba su hanya don su wuce. Lokacin da ya ƙarasa wurin da motar Junaid take a ƙarƙame karmasheshe ta ƙone ta lanƙwashe ta dagargaje, jikin shi na a mace zube saman gwiwowin shi, komai ya tsaya mishi cak, tsit kake ji.
Girgiza kai ya shiga da wata iriyar razanannen murya ya shiga faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hannu ya saka ya damƙi tokar da ke a ƙasan wurin, nan take ya fashe da wani irin matsananciyar kuka. Hawaye ne suka so magangarowa a saman fuskar Mejo da ke tsaye a kansa. Haka zalika sauran soldiers ɗin da ke a wurin, kowannensu idanuwansu cike tab da hawaye. Tun da suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin hawayen Marshal ba sai yau. Cikin shekar kuka ya furta, "Ku faɗa mun me ya faru da su, ina ƙanina yake, ina Jihad?" Da ƙyar ɗan sandar nan ya iya buɗe baki ya ce, "Yallaɓai, a bayanan da muka samu a wurin mai siyar da ice cream ɗin nan da yarinyar nan ta je, sun tsayar da motarsu a bakin titi ne ita da yaron. Ita yarinyar ita ce ta fito daga cikin motarsu ta bar shi yaron a cikin motar, ta tsallaka titi, kafin ta dawo ne babbar mota ta bi ta kan motar nan, take kuma ta kama da wuta. Ko da muka iso ba mu samu komai daga sassan jikin shi ba." Hannu Marshal ya saka ya tallafo kanshi saboda wani irin jiri da yake ɗibarsa, sai faman ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake. Yanke jiki ya yi faɗi a ƙasa a some shi ma. "Yallaɓai!" Mejo ne ya ambaci sunan shi da sauri da sauri da ƙarfi tare da tsugunawa a gaban shi ya tallafe shi. Suna cikin alhini sai ga motar journalist ta ƙaraso wurin. Aikuwa tun kafin ma su sauko daga sama cikin motar, sojojin nan suka kore su daga wurin. A hanzarce suka ja motar su suka koma. Sau uku suna yayyafa mishi ruwa yana sake sumewa, hakan yasa suka cuccuɓo shi zuwa cikin motarsu don su wuce da shi asibiti. Jami'an 'yan sandan nan sun yi ƙoƙari wurin ganin sun gano yadda abun ya faru. Har street CCTV aka bincika, amma kash, kyamara ɗin ta jima da samun matsala. Allah ya ji kan Junaid ya gafarta mishi, mutum mai kyakkyawan zuciya irin ta Junaid, muna yi mishi fatan dacewa don yayi matuƙar shahada, yayi mutuwar shahada. Bawan Allah, na ji mutuwar shi sosai don har hawaye sai da na zubar akan laifin da ba shi ya aikata ba an yi silar mutuwar shi, saboda soyayyar da ake yi mishi ita ce ta ja mishi. Babu komai, wanda suka yi silar mutuwar tashi kowa zai ɗanɗani kuɗar shi. Masu cewa Junaid ya yi askar da addu'a before ya fita, kada ku manta idan lokacin mutum ya yi, ko da sallah yake a ciki, ko da lokacin sallah, ko da sallah yake yi, ko a gaban ina yake yin sallah, zai iya mutuwa, hakan ba zai hana shi mutuwa ba. Ya kamata ku tuna da wannan. Bawa bai isa ya guje wa ƙaddararsa ba, bawa bai isa ya tsallake wa'adin lokacinsa ba. Wannan kenan. Ba makawa in har kwananka ya ƙare dole ne ka mutu. Gaban shi ne wani irin bugu babu arziki ya zame hannuwan shi daga saman ƙirjin Seris, ja da baya yayi yayin da hannuwan shi ke dafe da saitin zuciyar shi. Hankalin shi ya mugunta shi, lokaci guda ya rasa natsuwar shi, da sauri ya fice daga ɗakin. Hakan ya ba Seris damar motsawa. Ta ɗauki undi ɗinta da ke ajiye a ƙasa ta sanya a jikinta. Wata iriyar kasala ce ta baibaye kowane irin yanayi, kowane irin sashi na jikinta. Wani irin faduwar gaba da take ji, da ƙyar ta lallaba ta haye saman gado ta kwanta, hannunta rungume da filo. Saukowa downstairs yayi, hannun shi na kirma ya zaro wayar shi, ya ma rasa wa zai kira gida ya ji koya kowa ana lafiya ko wani abu ya faru ne. Dan ma yana ji a ran shi cewa something is wrong, that's why yake jin bugun zuciyar shi na ƙara ƙaruwa. Layin Marshal ya kira, a lokacin wayar na a hannun Mejo. Ko da ya ga kiran Eziyar, kin ɗaga wayar yayi saboda bai san taya ma zai fara sanar da shi game da mutuwar Junaid ba. Almost three times wayar na ringing ba a yin picking. Layin Junaid ya lalubo ya danna mishi kira. Lokacin da aka sanar da shi cewa layin da ya kira a kashe yake, nan fa hankalin shi ya ƙara tashi sosai saboda tun da yake a rayuwar shi bai taɓa samun layin Junaid a kashe ba sai yau. A ruɗe ya danna ma abban su kira, tana fama ringing abban su ya daga. Tun kafin ma ya yi mishi sallama muryar abban su ta katse shi da cewa, "Rafaid, wai me ke faruwa ne? Ina ta kiran layin Junaid a kashe, hankali na ya ki kwanciya." Muryar SGR a kasalance ce, "Daddy, I don't know why, ni ma na kira layin shi switch off. Na kira layin Umar ma ta yi ringing ba a yi picking ba. Dan Allah Rafaid, ka bincika mun me ke faruwa a gidan nan. Hankali na ba zai kwanta ba in har ban ji muryar baby Junaid ɗina ba. Wallahi har bacci ya fara ɗauka ta amma na farka saboda na sa ma raina zai kira ni ne kamar yadda ya saba kira na duk in dare yayi kafin ya kwanta," a cewar abbansu. Jikin SGR ɗin ba ƙaramin sanyi yayi ba, da ƙyar ya iya cewa, "Insha Allah Daddy, zan kira, zan yi ƙoƙari na haɗa ku da shi." Daga haka suka yi sallama, Zariya ya shiga a cikin falon gidan. Tunanin zuwa Abuja yake don ji yake in har ma bai sanya Junaid a idanuwan shi ba to hankalin shi ba zai kwanta ba. Ran shi ne ya bashi cewa ya jaraba kiran layin Harun, mai bi yana a gida. Can kuma ya soma tunanin anya ma yana da namban Harun, tabbas bai da ita. Layin Mejo ya kira kai tsaye don ya samu ya haɗa shi da Umar tunda na hannun daman shi ne.
Lokacin da kiran ya shiga wayar Mejo, suna tsaitsaye cirko-cirko a cikin asibitin. Ejiya ɗin yana ganin sunan Ejiyar ya bayyana akan sikirin ɗin wayar shi. Jikinsa na rawa ya kashe wayar gaba ɗaya. Abun ba ƙaramin ɗaurewa Ejiyar kai yayi ba, kowa ya kira baya yin picking. Shi Mejo ma kiran ya shiga, daga baya ne kuma aka kashe wayar. Hakan ya ƙarasa shi a cikin zargin cewa wani mummunan abu ne faru a gida. Komawa upstairs yayi da sauri, bedroom ɗin da Serish take ciki, tura ƙofa yayi ya shiga. A kwance ya same ta rungume da pillow. "I know you are awake. Ina so ki kira mun layin wani daga cikin sister ɗinki. I wanna talk with them." Yunkurawa sai ta yi tare da kai hannuwa ta ɗauki wayarta da ta aje a gefenta. Bayan ta kashe waƙar, layin ja ta laluba ta danna mata kira. A lokacin wayar na a hannun Mejo, ya karɓe ta daga hannun policeman ɗin. Ko da ya ga kiran my own sister ya shigo ta layin Jihad, kin ɗaga kiran yayi har ma ya yanke. Hakan ya sa sai sake kira, sai ya kashe wayar gaba ɗaya. Dagowa ta yi tare da kallon Ezra, tun kafin ta yi magana ya riga ta cewa, "Switch off ko?" Daga mishi kai ta alamar A tare da cewa, "Bari ma na kira layin Husana." Nan ma Husana ta laluba tare da danna mata kira, tana fara ringing Husana ta daga kira. Muryar ta na alaman bacci tare da ita. "Wai wane ne ke kira na?" Sai ta ce, "Ke, ni ce, ina Jahan ne? Na kira layin ta a kashe." Husana ta ce, "Tun ɗazun da suka fita da Junaid shan ice cream ba su dawo ba. Ina ta jiran su har bacci ya ɗauke ni." Kafin Sirri ta ƙara cewa wani abu, da sauri Ezra ya sanya hannuwa ya karɓe wayar tare da kara ta kunninsa. "Ina Umar yake?" Ras ta ji gabanta ya faɗi. Daga kwance take, amma jin maganar babban yayansu ya sa ta miƙe zaune. A natse ta ce, "Wallahi ban san inda yake ba, ko yana gida ko yana waje oho, ni dai ina ɗakin mu. Go to his room right now and see if he is around." Miƙewa Husana ta yi tare da saukowa daga saman gado. Gudu gudu, sauri sauri ta wuce upstairs ɗin Umar. A buɗe ta samu ƙofar, turawa ta yi ta shiga daga ciki. Ko ina ta duba har da leƙa toilet ɗinsa, ganin babu kowa ya sa ta sanya waya a kunninta. "Yara fai, na duba ko ina amma ban gaya Umar ba." "It is okay, ki koma ɗaki." Yana faɗin haka ya katse kira. Ɗagowa ya da lumtsatsun idanuwan shi masu ɗauke da bacci ya kalli Serish, ita ma kallon nashi take. Duk jikin shi yayi sanyi, miƙa mata waya ya, "Take your phone." Hannu ta saka ta karɓa, da sauri ya juya, jikin shi duk babu ƙwari. A lokacin idanuwan shi sauka kan belt ɗin shi da ke a ƙasa. Hannu ya kai ya ɗauka ya fara ƙoƙarin maida shi jikin shi tare da ficewa ya nufi downstairs. A daidai lokacin Abu Sufyan na fitowa daga ɗakin da suka kwantar da Abu, jikin shi sanye da jallabiya. Yana jin takun takalmi ya kai idanuwan shi wurin, yana ganin Eziyar ya tunkare shi da sauri. "Rafait, wai kun yi waya da Junaid ne? Na ta kiran layin shi amma a kashe. Na yi trying har na gaji. Since evening ya sanar da ni cewa za su fita tare da Jihad shan ice cream. Ina so na ji ko sun koma gida. Ita ma phone ɗinta a kashe." Karasa saukowa daga saman bene Izziya ya yi tare da kallon uncle ɗin nasu ya ce, "Uncle, ni ma ban san me ke faruwa a gida ba. Kowa na kira layin shi switch off. Babu mai picking call ɗina, that's why na yanke shawaran zuwa Abuja yanzu nan, zan bi jirgi na je can." Ya karasa magana yana ƙoƙarin wucewa ta gefen Abu Sufyan. Da sauri ya riko damtsin hannuwan shi tare da cewa, "A Arafait, ka haƙura sai gobe mana ka wuce ɗin," a cewar Abu Sufyan. Girgiza kai ya shiga yi tare da cewa, "Ba zan jure ba, ina son na san me ke faruwa ne a can ɗin. Na damu akan rashin jin muryar Junaid. Daddy ma ya kira ni yanzu, yana cikin damuwa. Ko dan ma saboda shi ina so na je can na haɗa shi da Junaid. If not, ko bacci ba zai iya yi ba. Tun da ya sa ma ran shi san jin muryar Junaid. Zan yi magana da ya Hussein ɗin. Ka ajiye tafiyar nan, dare yayi, sai zuwa gobe da asuba." Ba don ya so ba, a dolen shi ya haƙura. Komawa suka yi saman sofa suka zauna jugum-jugum suna jiran tsammani, kowa da abun da yake sakawa a cikin zuciyar shi. Bangaren tsinanne Harun kuwa, a ran ƙarfe 12 na dare yana zaune gefen gadon shi message ya shigo wayar shi. Da sauri ya kai hannuwan shi ya zaro ta daga cikin trouser pocket ɗinsa, buɗe message ɗin yayi ya so makaranta shi kamar haka. "Oga, aiki ya kammalu fa. Ka duba WhatsApp ɗinka, mun tura maka bidiyon zazzafan gaske. Na san yau za ka yi kwanan farin ciki." Shomin murmushin nan nashi ya saki, jiki na rawa ya shiga WhatsApp ɗin shi, anan ya samu bidiyo ɗin da suka tura mishi. Bayan ya kunna wifi ɗin wayarsa, tun kan bidiyo ɗin ya ƙarasa yin loading jikin shi ke ta tsuma har ya ƙagara ya ga bidiyon menene. Kura idanuwa ya akan sikirin ɗin wayar lokacin da bidiyo ɗin ya buɗe, motar Junaid ya gani tana ta ci da wuta. Ta lomatse ta raƙwabe, wani irin ihu ya fasa cike da tsantsar farin ciki, ya miƙe tsaye yana faɗin, "Yes, yes, finally burina ya cika. Ko a yanzu na mutu na san cewa na gama da su, na kashe farin cikin da suke takama da shi a gidan."
Ya karasa magana tare da fashewa da wata iriyar mahaukaciyar dariya. Lokaci guda kuma ya dakata da yin dariyar, jikin shi ya soma kyarma sakamakon muryar Junaid da ta yi mishi gizau a cikin kunnen shi. Ya Harun, burinka ya cika ko? Ka raba ni da rayuwata? Laifin mene maka? Mene maka da na cancanci wannan ɗanyen hukunci a wurinka? Yanzu shikenan ba zan sake ganin 'yan uwana ba? Ka raba ni da mahaifina? Kuma kana cikin farin ciki? Haƙƙina ba zai taɓa barinka ba. Insha Allahu sai Allah ya saka mini. A tsoraci Harun ɗin ya shiga waige-waige a cikin ɗakin nashi, ba ƙaramin razana ya yi ba, ganin bai ga kowa ba ya sa shi sauƙi ajiyan zuciya. Ɗago da wayar shi ya yi tare da duka duka a nan wurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 151. Ku yi haƙuri dukkaninku da inda muka dakata, wannan ba wurin da ya kamata a dakata a labarin ba ne, amma ku yi haƙuri za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Fatan dai za ku yi haƙuri kuma ku sanya mu duka a cikin addu'ar ku. Muna buƙatar addu'ar ku, musamman ma ni ina buƙatar addu'ar ku. Allah Ubangiji ya shige mana gaba, Allah Ubangiji ya ba mu ikon cinye jarabawa da duk zai yi mana.